Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da shigowa cikin wannan tasha ta Mustanaja Special Film Production Channel, channel ta musamman wacce ta yi fice wajen kawo muku tarihin annabawa, manzanni, mursalai, sahabai da kuma waɗansu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da ci gaban addinin Musulunci a cikin wannan shiri na bidiyo da muke kallo. A cikin wannan shiri na kundin tarihi kashi na 25, shiri wanda ake yin sa na musamman domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da al'umma da kuma koya wa al'umma darasa da kuma kai ziyara wajen da annabawa suke kwanci, sabon Annabi alaihi salatu wasalam, manyan manyan bayan Allah, mutanen kirki da wasu al'ummomi wanda suka ba da gudunmawa a cikin shiri da kuma kawo ci gaba a addinin Musulunci. A cikin wannan shiri na kundin tarihi kashi na 25, za mu kai ziyara inda ɗaya daga cikin manyan-manyan bayan Allah suke kwanci, wato Abdullah Muhammad Amir Uwaisul Karni, ɗaya daga cikin manyan manyan bayan Allah wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da labarin zuwansa tun kafin ya zo. Mai karanta wannan shiri da kuma fasarawa zuwa yaren Hausa shine Mustapha Balarabe Abdullahi. Uwaisul Karnin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sannan kuma Allah ya rahama a kansa, ya kasance bawan Allah ne, mutum sadi, sannan kuma ya kasance masu duki, mutum mai gaskiya, sannan mutum mai ibada, ɗaya daga cikin mutane wanda tarihin addinin Musulunci ba zai taɓa manta da shi ba. Kasancewarsa ya rayu a lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake a cikin garin Madina a zaune. Uwaisul Karni da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa mutanen ƙasar Yaman ne, ƙasar take makotaka da Siriya. Tun a lokacin da labarin zuwa Annabi alaihi salatu wasalam ya fantsama ya shiga yankin ƙasashen Laraba baki da wanda suka hada da Isra'ila da Baitul Muqaddis da kuma yankin ƙasar Iraki da kuma yankin ƙasar Iran. Labarin Musulunci ya iske mahaifan Uwaisul Karni waɗanda suke cikin ƙasar Yaman a zaune. Tun a wannan lokaci Musulunci ya je musu ta hanyar kasuwanci da makotaka da Larabawa waɗanda suke siye suke sayewa, sannan kuma suke shiga suke fita a cikin yankin ƙasar Larabawa. Bayan da addinin Musulunci ya shiga ƙasar Yaman, mahaifan Uwaisul Karni da kuma duk kusan mutanen garin su Uwaisul Karni gaba ɗaya suka musulunta, suka karɓi addinin Musulunci a hannun Larabawa da kuma sahabban Annabi alaihi salatu wasalam da kuma 'yan sako da masu zuwa kasuwanci da masu zuwa sayar da sayarwa cikin ƙasar Yaman. Al'ummomi da dama suka dinga hijira da ƙasar Yaman suna zuwa Madina, suna ƙara jaddada imaninsu a gaban Annabi alaihi salatu wasalam. Tun a wannan lokaci Uwaisul Karni ya ƙudurniya da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa domin su taso su zo samu Annabi alaihi salatu wasalam. Sai Allah subhanahu wataala ya yi wa mahaifinsa rasuwa, kuma a wannan lokaci mahaifiyarsa ta kwanta rashin lafiya, rashin lafiya mai tsananin gaske wacce take da alaƙa da cuta ce ta shanye ɓangaren jiki baki ɗaya. Mahaifiyarsa tana kwance tana jiya lokaci mai tsawon gaske, ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da kuwa, shi kaɗai ne wanda zai jiyar ta. Amma duk lokacin da wani mutum ya yi yunƙurin cewa daga Yaman zai to ƙasar Madina wajen Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya turo da gaisuwa, kuma sai ya ce a gaida Annabi alaihi salatu wasalam, kuma sai ya ƙara jaddada wa al'ummar akan sa jaddada Annabi imaninsa da kuma burinsa na izo isa da Annabi alaihi salatu wasalam. To amma rashin lafiyar mahaifiyarsa ta ƙi da bashi dama. Uwaisul Karni ya ɗauki lokaci mai tsawo a kana kula da mahaifiyarsa, wadda kafin lokacin da mahaifiyarsa ta rasu Allah ya wa Annabi alaihi salatu wasalam wafati. Amma Annabi alaihi salatu wasalam kafin ya fati ya tara sahabbai, ya ba su labari akan Uwaisul Karni da irin ƙoƙarin da yake da shi, da yadda yake turo masa da gaisuwa, da kuma yadda yake turo da ishara da bishara imaninsa ga Musulunci da kuma Annabi alaihi salatu wasalam, da kuma yunkurin da yake da shi na burin ya ga ya zo ya ga Annabi alaihi salatu wasalam. Allah bai rubuta haka ba, Allah bai tsara haka ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya shaida wa sahabbai ba zai samu dama zuwa ba sai bayan wafatinsa, amma Allah ya karɓi musuluncinsa, sannan Allah ya karɓi imaninsa, kuma Allah ya jaddada musuluncinsa, kuma ya ɗaga darajarsa, ya karrama shi, ya girmama shi. Kasancewarsa babu wani mutum a wannan al'umma in dai ba annabi ba ne ko da kwa sahabi ne wanda Allah a lokacin yake duban sa da ido na girma, sannan kuma yake kaddara shi a cikin mutane masu ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam kamar Uwaisul Qarni. Annabi alaihi salatu wassalam ya shaida wa sahabbai cewa Allah subhanahu wata'ala ya turo Jibrilu ya gaya masa akan cewa dukkanin al'umma da suka rayu a wannan yankin na Yaman a lokacin rayuwar Uwaisul Qarni da shi da iyayensa, saboda ƙarfin imaninsa Allah ya shiryar da ainihin cetonsu da kuma rahamarsu da kuma kubutarsu daga azabar Ubangiji a kansa. Shine zai ceci al'ummar garinsu da al'ummar birninsu da al'ummar ƙaramar hukumarsu baki ɗayansu, saboda yadda ya imani da kuma irin ƙaunarsa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Har Annabi alaihi salatu wassalam ya wa sahabbai ishara da kuma bishara akan cewa dukkanin wanda ya ga Uwaisul Qarni ido da ido ko ya zo a cikin zamaninsa, to ya nemi Allah subhanahu wata'ala akan Uwaisul Qarni, ya yi masa addu'a kuma ya nemi masa kusanci ga Ubangiji, domin kuma mutum ne mai daraja, mai girma, mai matsayi, sannan wanda yake da kyakkyawar Fahimta a cikin addinin musulunci, sannan kuma mutum ne shi wanda ke ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam a matakin ƙarshe. Sannan kuma Allah ya yaye masa kowane irin hijabi na karɓar addu'a. In dai yi maka addu'a, to magana ta ƙare, sai dai a wani zance. Uwaisul Qarni bai samu zuwa cikin garin Madina ba inda Annabi alaihi salatu wasallam yake, sai a cikin zamanin Sayyidina Umar. Kuma ya zo ya haɗu da sauran sahabbai wanda suke a raye a lokacin da Sayyidina Umar yake halifa na musulunci. Sayyidina Umar ya tarbe shi, ya girmama shi, kuma har ya sauko daga kan kujerarsa ta halifanci na musulunci, kuma ya nemi akan yi masa addu'a, sannan kuma ya shafa kansa, sannan ya nema masa girma da darajar ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya umarce su kuma ya ce su haka. Sahabbai da yawa sun yi ta tururuwa domin ganin wannan mutum wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake bada labari, kuma kowane sahabi yana da burin a ce a gidansa ya sauka kuma ya zauna tare da shi, sannan kuma ya kasance shi ne wanda ya sauke shi, ya karama shi, sannan kuma ya mutunta shi. Sai da Uwaisul Qarni, Allah ya kare yadda a gare shi, yana kwance a cikin birnin Raqqa, a nan kabarin sai kan kwance wanda ke cikin ƙasar Syria. Al'ummomi da dama suna zuwa suna kai masa ziyara, ana zuwa ana addu'o'i, kuma ana neman tabarakinsa, kuma ana neman ainihin falala daga cikin irin falala da Allah subhanahu wata'ala ya aminta kuma ya amintar da shi da al'ummar da suka rayu a lokacin sa baki ɗaya. Sai dai wani abin takaici kuma wani abin ban haushi da ya faru a cikin shekara ta 2014, labaran ƙarshe ƙarshe da ya zo, ƙungiyar mayaka na ISIL wanda suke cikin ƙasar Syria da Palestine sun kai farmaki wannan waje inda Uwaisul Qarni ke kwance, inda suka karkashe ilahirin al'ummar da suke samu a wajen, sannan su kuma suka saka bom suka tarwatsa wannan kabari nasa, sannan kuma suka fasa, sannan kuma suka tone wannan waje inda sai da Uwaisul Qarni yake kwance alaihi salatu wasalam, sannan kuma suka fitar da gawarsa, suka ɗauke ta kuma suka tafi da ita. Ƙasashe da dama da kuma shugabanni da dama na musulunci sun yi ta kiraye-kiraye akan rashin dacewa abin da wannan ƙungiya waɗannan 'yan ISIL suka yi. Sai da 'yan ƙungiyar ISIL ɗin sun yi hira da manema labarai a yayin da suka shaida manema labarai cewa dalilin da suka kai farmaki cikin wannan birnin Raqqa inda sai na Uwaisul Qarni ke kwance, saboda sun ce al'ummar musulmi idan sun zo wannan waje washi suke bautawa, suna neman tabarraki a wajensa, sun mai da shi Allah kuma sun mai da shi annabi. Don haka suke ganin ba abin da ya kamata su yi domin su ba addinin musulunci kariya illa su ƙone wannan kabari nasa, su fasa wannan kabari nasa, sannan kuma su fito da gawarsa, sannan kuma a neme ta a rasa, kamar yadda suka yi haka. Har zuwa dai yanzu waɗannan mujahidi na ISIL ba su dawo da gawar sai na Uwaisul Qarni ba, tana hannunsu, sannan kuma sun rushe wannan kabari kuma sun ƙona wannan kabari. Ya zuwa yanzu ba a samun kai ziyara wannan waje. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya aminta da mu kamar yadda ya aminta da Uwaisul Qarni, kuma sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ɗaukaka shi kuma ci gaba da ƙara falala a tare da shi da kuma da suke son sa da ƙaunarsa baki ɗaya. Wanda ya fassara kuma ya karanta wannan sharhi zuwa yaren Hausa, Mustapha Balarabe Abdullahi.